ما تأولوا واستخراج ما استنبطوه، وإذا اختلفوا في الفروع والحوادث فلا يخرج عن جماعتهم. Magabata koyi da su shine tsira ga wannan al'umma, kuma su ne ake duk da haka koyi da su abubuwan da yake akwai ta'wili na littafin Allah da sunnan manzo Allah alaihi salatu wassalam, da kuma abin da suka fito da shi na istinbati na ijtihadin su, su suka fi cancanta koyi da su. Kuma in sun yi saɓani, to kada a fita daga cikin da'irar saɓanin su. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda ke babu bid'a ciki. Mun san ko game da bid'a, manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai, to gashi ga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya ba mu iko riko da wannan mazhab. To a yanzu dai za mu shiga wani sabon fasali. Mun ce saki iri biyu ne, talaqus sunna wa talaqul bid'a, kuma dukkan su an yi su suna aukuwa mace matan ta saku, sai dai wannan an samu ladan sunna, wancan an samu zunubin yin bid'a. Sannan talaq akwai raj'i wa ba'in. Raj'i shine wanda mutum na iya dawo da matar shi kafin ta ƙara idda, ba'in kuma wanda bai iya dawo da matar sai an sake sabon aure. To shi wannan saki ɗin nan faslun, muna kan saki shi, wa ruknuhu, me rukunnan wannan saki shine ahlun wa qasdun wa mahallun wa lafz. Rukunnan shi guda huɗu. Na farko ahlun, mutum ya zama ya cancanta, ya halatta ya sakin. In bai da ahliya, ahliya shine bai da qualification, bai isa ba ya saki. Kamar mahaukaci, mahaukaci ko mutum na da mata ya haukace, bai iya sakin matan shi, sai dai waliyin shi. Aw sabi, yaro gana ɗan ƙarami aka ɗora mai aure, to kuma sakin ma yana hannun waliyin shi. To irin wannan halaye sai mutum ya zama ahlun, wato ya zama ya cancanta da saki, wa qasdun, kuma yana da niyyar saki, niyyar saki. Innamal a'malu binniyat, yana da niyyar saki. Wa mahallun, sannan kuma dole sakin nan ya auku, yana da mahalli. Akwai mai saki, akwai wanda ake saki. Mai sakin nan namiji ne ko kuma mace muhayyara. Wata mace tana da saki domin mijinta ya bata zaɓin saki, saki na hannunta. Ko mu mallaka, ya mallaka mata saki, ita ma tana iya sake kanta. Eh? Eh? Qasdu, yana da niyyan abu, yana da nufi. A to ai kanun labaru ne, ko ba ku ne in ana labaru ai kanu masa na zuwa. Wayannan duk kanu ne, duk za zo ɗaya da ɗaya ɗauke su, ɗaya da ɗaya zai ɗauke su. Wa lafzun, lafzun wani lafazi ya faɗa lokacin saki, shi ma za a yi dirasa kan shi, domin duk akwai fikihu a cikin shi. Ya ce wa inna ma yasahhu talaqul muslimil mukallaf. Yanzu ya fara maganan ahliya kenan. Wa yake yana da ya sake shi ne wanda ya kasance musulmi. In kafiri ya saki matar shi ko saki 1000 ne kuma suka ci gaba da zama zaman daduro ne ko menene, duka wurin musulunci ba saki ba ne, suna nan. Suna nan. Domin misali kafiri zai saki matar shi ya wuce uku, sai ya zo ya musulunta ta musulunta ko mu wurin mu har yanzu bai sake ta ba, sai ka musuluncin su kuma suna nan mai Suna nan da auren su, don ba saki a musulunci, talaq ibada ce sai da musulunci. Al-mukallaf ya zama kuma yana da takalifi, yana da hankali shi kuma balagagge ya isa ya saki. Walau sakira haraman, wannan sakin koda ya sha, koda ya zama yana cikin maye, maye ta haramci, domin maye iri biyu ne, akwai maye na haramci da wanda ba na haramci ba. To koda ya zama yana cikin maye, maye na karhanci, amma da ya ce walau, domin akwai khilaf mazhabi a cikin shi. Me yasa? Wa hal illa an yumayyiza aw mutlaqan, shine saɓani da ake yi. An ce mutum yana cikin maye ya sake matar shi, ta saku, ta saku. To amma me, shin ta saku illa Allah ya yumayyiza aw mutlaqan? In ya kasance wato mayan da yake ciki bai iya tamizi, bai san sama da ƙasa ba, bai san namiji da mace ba, yana cikin irin wannan hali bai iya tamizi, irin wannan halin ne, aw mutlaqan, ko a'a ya iya tamiz ko bai iya tamiz ba. Don kun karanta ya ce wa hal talaqul sukran a sharhi, shin sakin wanda ya saki yana cikin maye, sukran haramun, saki wanda yake koko maye wanda yake haramun, lazima fi kulli hal, shin ya lazimce shi a kowane hali? Illa hal, sai dai wannan hali Allah yumayyiz shi a halin da bai iya sanin, la ya'rifu as-sama min al-ard, bai san sama da ƙasa ba, wala rajul min al-mar'a, bai san man namiji da mace ba, fala yalzamuhu talaquhu. Sannan in ya zama irin wannan halin bai da tamyizi, yani ya bugu bugu buguwa wanda yake kamar dai wanda yake ma bacci bai sa abin da yake ba ne, aw talaquhu lazimun, ko shin sakin shi ya lazimta mutlaqan a sake an yi taqayyada ba tare da an kayyade shi cewa yana iya tamyizi ba ko bai iya ba, bi kaunihi mumayyizan fil jawab. Taraddudun, to a cikin wannan akwai taraddudi tsakanin malamai. Wayannan malaman nan su waye ne? Ai turuq, taraddud nan ai turuq. Na ɗaya farko salaf ba su san wannan matsala ba, ba wai ba san ta ba, ba su yi magana ta ba. Shine khalaf suka dawo ya ce taraddud yani at-turuq. Fa tariq ibn Yunus yalzamuhu ittifaqan, yana lazimta shi, yana da maye ittifaqan in mayyaza, in ya zama yana kasancewa yana tamyiz. Mutum ne ya sha giya yana da sauran hankalin shi ya sake matar shi, ba wani wanda ya ce matar bata saku ba, domin ya san sama ya san ƙasa, ya iya dawowa gida. Kun san wani in ya bugu din ma sai dai gidan ma a kawo shi ko? Ko? Amma wani ya iya dawowa gida yana tangaɗi yana abubuwa, ya buɗe ƙofa, wannan ya sake ittifaqan ya mata ta saku inda Ibn Yunus. Wa ala al-mashhur in lam yumayyiz, amma abin da yake mashhuri a mazhab shine in koda bai gane abin nan. Wa tariqul Maziri, Maziri shi kuma yalzamuhu ala al-mashhur, yana lazimtan shi ala mashhur mayyiz aw la, shin yana iya tamyizi ko bai iya? Maziri wanda ya sha giya ya bugu, yana iya sanin gida ko bai iya sani, yana iya sanin sama ko bai iya wa, duka in ya saka matar shi ta so. Wa tariqul Baji, Baji shi kuma ya ce Ibn Rushd da Baji, wannan tariq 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 kusan shi ne da azuli ke ƙoƙarin bayyana mana tariq tariq tariq. Wannan ba aka ce idza ikhtalafu jama'atihim ba, to nan sun yi daban-daban daban domin mutaraddidin ne, babu maganan manya sai su yi ijtihadi, babu laifi. Har yanzu in ba magana su ma su Baji su Almaziri ba su a wannan zamani, ba magana su gaba ɗaya, to ba laifi mu yi ijtihadi, shine annawazil. Amma in za mu yi ijtihadin nan da kai za mu yi da ra'ayi, a za mu yi ne da ƙa'idodin da suka shimfiɗa na ijtihadi. Ba haka kawai ake ijtihadi ba, sai a duba Qur'ani zahirin shi, a duba sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam wadda ta bayyana, a duba maganganun su ma.
Ya zama mana shine asalin da za mu iya kiyasi akan shi. Amma dai haka kawai mutum ya bushi iska ya ce ga ra'ayin shi, shi waye? To ba ka bar ra'ayin shi. Saboda
Nan tunda ya ce haram, sakira ila haram.
In sakira haraman,
In tunda ya yi aikin haram, to in mutum ya yi wannan iska kari ba tare da haram ba.
A to ai wannan ba hukunci akan shi.
Kenan babu saki.
Kamar mutum ya sha maganin mura, ko akwai maganin mura mai sa ya mutum ya sama bacci ko?
Ko kuma gero mai goma.
Burkutu kenan wannan.
Kada ku ɓata mana fura.
Wanda baka sani ba.
To, amma dai ka ce fura gero.
In mutum ya sa abu muskir yana zai kai ga maye, bai kamata ya sha shi ba, ya zama haramu. In hurar gero ta kai ga tsamin da ka san in ka sha za ka samu taɓin ƙwaƙwalwa, ta zama haram. Saboda haka shi ma haramun ne. Amma in kana tsammani ba ta kai tsananin haka ba ka sha, to wannan yana cikin wanda yake ba haramun ba. Taraddudun ko? Wa talaqul fuduli ka bai'ihi. Fudulu shine mutum mai rawan kai, mutum mai ganganci, mutum mai kankan ba, ya je ya kutsa abin da yake ba haƙƙin shi ba. Ka ba mutum mota ya ajiye wurin shi, sai ga wani zai siya motar nan da tsada, sai ce zo in sayar maka. Kai ka ba shi ajiya, shi ko ya je mai wai dan ya ga za a yi riba sosai. A san man za ce bai'ul fuduli, rigima, ciniki mai rigima. To irin wannan ciniki mai hukuncin shi shine sai a ce a koma wurin mai mota, ya yarda, in ya yarda ciniki ya kullu, in bai yarda ba kuma a dawo mishi da motar shi. To haka nan talaqul fuduli, mutum ne uba ya ce na sake wa ɗana matar shi, wa ya sa shi? Ba yaro ya ce baba saka mun ba, ko ku baba in ka ga matata ba ta da abin da na baka yancin ka sake ta. Duk wannan ba fuduli ba ne, wannan wakili ne. Wannan bai da yanci ya sakan ma mutum matar shi. To ka bai'ihi, hukuncin shi ka bai'ihi. Sai mutum ya zo ce wani ya sakan maka da mata, zaka ce a'a ban yarda ba, to wata nan matarka. Amma in ka ce to shikenan ta zama. Eh.
Idan suka dawo cikin musulunci da matar, to ya auren su na baya?
A'a, da sun dawo cikin musulunci sun zo da sabon aure kenan. Saboda kana da igiya uku tare da ita. Al-islam ya jubbu ma qablahu. Ta zo kamar yaro da sabo, kamar sabon aure. Eh.
Kamar Zaid da Zaid ya ba Amru kyautar mota, kamar wannan misali.
Aure fa muke, na baka misali da mota ne. Aure, babin aure muke. Mutum ne ya saki ma mutum matar shi ba tare da ya nemi, ba tare da wakili ba, ba tare da wilaya ba. Kawai ya je ce mata ka wannan ta saku, kamar ka je wurin hakim, mutum ya zo ya ce matar wane, ko a ce sarki ko alƙali ko wani abu, ba tare da hukunci ba, kawai ce matar ka, mutum matar shi ta saku. To wannan sai shi mijin ya yarda, in bai yarda ba bata saku ba. Walazima walau hazal.
Sai ya zama ɗayan matar ita musulunta, shi miji ne.
Ai daga musuluntan ta auren su ya tsinke. Daga musulunta ta auren su ya tsinke. Amma kafin ta ƙara idda sai ya musulunta, to suna nan. To aure na lazimta walau hazal, ko da da wasa ne mutum ya sake matar shi, shi wasa yake yi fa, ba da gaske yake yi ba. Wasa yake yi domin nassi ya zo cikin shi. Wasa yake, kun ga nan babu qasd, amma dai nassi ya zo cikin shi domin abubuwa uku manzo Allah alaihi salatu wasallam ce, nan wasan su hazluhu wa jidduhu sawa. In mutum yayi da gangan da wasa, to wannan duk ɗaya ne. Su ne saki, Da itq, da kuma raj'a, da dawo da mace. Wan nikah, da aure. Wani riwaya da nikah. Da wasa ka ce ma wani na baka diya. Da wasa fa sai ce na karɓa, shikenan, saura sadaki. A shaida ai kafin dukhul ne, shurutul dukhul ne shaida. Shurutul dukhul ne. Eh, ba shurutul aqd ba.
Za a samu su daga baya.
Eh, za a samu daga baya. Wani ya bani wancan kafin ai dukhuli, wani ya yi a buga abun nan dundume, a buga abu kowa ya ji, a faɗa cikin rediyo, ga kati nan za a yi aure.
Aka maka da. Ya ce ya ba shi mata, ya ce ya karɓa, ba shi da abu. Aka kirawo shi sai ya ce a'a, shi bai ba da.
Bai kullu ba, sai da shaidu dole, adilai guda biyu.
Wancan magana ta faɗi.
Ta yi ta faɗi tunda ba shaidu. Aqd ne. Saboda haka wasa, la'ib, hazl la'ib.
Mutum ne ya saki matarsa, amma mutum ɗaya ya gaya ma, bai gaya ma kowa ba.
Shikenan ta saku.
Sai suka mai da auren su.
Ta dawo.
Wurin za a dawo sai ya rasu.
Ta dawo, shikenan. Eh, ta dawo. Ba buƙatar shaidu ma a raja'a. Ba buƙatar shaidu. Cewa ya dawo da matar shi, kuma bil qawli wa bil fi'l. To, la in sabaqa lisanuhu fil fatwa. Amma mutum harshen shi ya kubce mishi, ya ce ya sake matar shi fa, harshe ne ya kubce mishi, ya riga shi kafin ya niyya, kawai harshe ya ce ya sake matar shi, ba niyya. To wannan matar bata saku ba a fatawa, in ana ba da fatawa. Amma wurin alƙali fa, in ta je ta saku, in ta je ta ce ma alƙali, balle ma ta yi recording, shi ya ce wallahi haka dai harshe na ne ya kubuce, harshe na ya kubuce. Sai
Subul da baka.
Subul da baka. Amma kuma subul da baka babu niyya a cikin, yana nan cikin ran mutum, shine da Hausa subul da baka. Ka faɗi abin da baka so ka faɗa ko ya subuce, eh? Shine subul da baka. Lahanil qawl. Eh?
Abin na rai shi bai bayyana.
Eh, sai fito. To shine subul da baka. Ba shi ake nufi ba nan.
To kubutan harshe.
Kubuta.
Kubutan harshe.
Subul da baka malam. Shi ne abin da dama mutum bai da shi a zuciya, kawai sai baki ya faɗa.
Tuntuɓen harshe. Atharatul lisan, eh? Tuntuɓe. Eh? A ba sai ta ji ba, in wanda yake akwai shaidu ta ji shikenan ta saku. To in mutum ya tuntuɓe harshe fil fatwa, akwai za a ba shi fatawa cewa bata saku ba, tunda tuntuɓe harshe ne, zuciyarka ba ta niyyar sakin ta, bata fatwa. Amma in ta kai ƙara ga alƙali, alƙali ba ruwan shi da tuntuɓe harshen ka, saboda ka kama harshen ka, ka sa mai linzami, ka riƙe shi in dai magana aure ne.
Wannan malam tambaya yake yi cewa wai suna wasa da matar shi, shi ne sai ta ce mai na sake ka saki.
Matar ta ce?
Matar ta ce mai.
Ta sake shi saki uku.
Shi kuma ya ce ya sake ta saki
Uku ya faru.
Shi ne ya ce a tambaya.
Uku, ta saku uku, sai ta sake wani aure, su rabu daga wannan wasan. Ta je ta samu wani miji.
Wannan wasa yake da matar shi ya riƙe.
Hazal. Eh.
Da ya riƙe ta sai ta
A wannan daban, za mu zo kan shi, ya haƙuri. Za mu zo kan shi, za mu zo kan shi. Saboda haka in mutum, ai su da baka, su da baka ne kuka ce na? Suƙul da baka, ai sakakka ce, domin dama yana da shi a zuciya ne, bai so ya faɗa ba sai kubuce ba.
Bai da niyya malam.
Bai da niyya.
Bai da niyya, shi ne
Suƙul da baka. Eh?
Haka yake so ya faɗa a zuciya.
Ba haka yake so ya faɗa ba, amma yana me? Yana so ya ɓoye, sai abun ya kubuce mai. Ku yadda haka. Au luqina bila faham.
Wanda aka zo aka laƙana mishi saki, masalan bai jin larabci, aka ce ka ce matarka taliq, shi kuma ya ce matar shi taliq, bai san ma me yake nufi ba. Ko balarabe bai iya wani yare ba, aka ce ka ce matarka ta saku, ya ce ta saku, to duk wannan bata saku ba, nan bai san an laƙana mishi abin da bai sani ba. Aw hadha li marad, ko irin sumbatun ciwo, hadha li marad, sumbatun yau wannan zamani za ce febrile hallucination. In mutum na zazzaɓi mai tsanani yakan yi sumbatu yana maganganu, ko wani irin ciwo mai tsanani yana sa don ciwo tsanani mutum ya faɗi abin da bai kamata ba. To in cikin abin da ya faɗa cewa ya sake matar shi, ta saku. Talauci na sa sumbatu.
Yana sa malam.
Mutum na tafiya yana magana.
Wallahi malam yana sa.
Allah ya tsare mu da wannan talauci. Allah ya mana sutura.
A titi yana shiga malam bai san ya shiga.
Mahaukaci.
Wallahi malam.
A in talauci ya kai ga hauka, hauka ta kai ga saki, to bata saku ba dan hauka.
Ba hauka yake ba, safatu yake.
A'a.
Abubuwa.
Ko matar ta, Allah ya tsare mu. Aw qala liman nan ta ita taliq, ismuha taliq, sai ce mata ya taliqu, yana kiranta ya taliqu, sunanta taliq. To kun ga cewa ya taliqu ɗin nan lafazin saki ne, amma shi sunan matar shi ne bata saku ba, tunda sunanta kenan. Wa qubila minhu fi tariq iltifatu lisanihi. In kuma yana da mata sunanta Tariq, Tariq sunanta da ra, saboda haka wurin kiranta sai ce ya taliqu, maimakon ce riq sai ce liq. Kun ga iltifat, kaka cewa harshe, to shi ma wannan bata saku ba, ko da ke ya ambaci lafazin saki, amma duk wannan dan kas da ba niyya, shi yasa duk ba saku ba. Aw qala ya Hafsa, yana da mata biyu, sai kira Hafsa, mata yana da Hafsa da Amra, sai ce ya Hafsa fa anti taliq, bata saku ba. A sa mutum gaba a tilasta mishi ya sake matan shi, bata saku ba. Kuma wannan fatwa tana daga cikin abin da Allah ya jarabe Malik bin Anas lokacin daular Abbasiyya. Abu Ja'far al-Mansur yana khalifa, sai gwamnan shi Ja'far bin Sulaiman a Madina, aka zo aka kawo ƙara sai gumi cewa Malik yana ba da fatawa la talaqa fi iglaq, la talaqa fi hadith ne cewa in mutum ya sake matar shi a karhanci bata sakuwa. Zaka ce abin da yake nufi bai'an nan da aka muku na mubaya'an khalifa, tunda ita ma bai'a ce, ba ku da aka ce ka bai'i ba, tunda in an tilasta ma mutum ya sayar da motar shi tilas, to ciniki ba kullu ba, wanda ya samu sarari zai ba shi motar shi. Zaka ce yana nufin bai'ar da aka muku ba ta yi ba, tunda da takobi kuka sa aka yi muku tilas. Zaka ce Malik ya canja fatawa, domin har an samu shikenan. Zaka ce gwamnan Madina ya ku malaman zamanin nan, ba ma wai ku canja fatawa ba ma, kar ku yi fatawan ma, ko wa kuma ne, ba wai kuma Najeriya ba, tun daga Saudi Arabia, Iraq, Misra, malamai na iya fatawa da saba ma hukam za su yi. Shi yasa muke cewa addinin musulunci wa ke fassara shi? Wayannan malamai irin su Malik. Yau in wani ya taso yana maka rikici, ya ce maka misali, a'a la aqbal, ba zan karɓi maganan Malik ba, wato za ka karɓa?
To ai a wannan ya ce kaza. Malaman da ko fatawan a fito a yaƙi Isra'il, duk da fitar da mutane daga gidajensu, kashe maza da mata da yara, duk abin da suka yi na asbab ya cika na jihadi, sai su ce a'a, bai isa ba. A yi ma waliyul amr ne? A yi ma waliyul amr ne. An ce fa in kafirai suka shigo garin musulmai, to ko mace da ke cikin gida ba za ta nemi izinin namijinta ba, me za ta nemi abin da za ta yaki da shi, ko da ta me kuke, ko da taɓarya ne, ba neman izini. Musulunci bai yarda da wannan wulakancin ba. Bawa ma duk haka za a je yaki. Sannan aka ce in gari ba za su iya ba, garin da ke kusa da su kuma ya zama wajibi su ma su kawo mai, ba sai sun nemi istinsar ba, ba sai sun nemi ɗauki ba. Yanzu misali mun ji Zaria an kai mata hari, ba sai sun neme mu ba, kawai mu runtuma zuwa Zaria. Kano su runtumo, ba neman izini. Amma ji malaman nan su ce a'a, wali al-amr. Wani irin wali al-amr? Abdul yahud wan nasara, bayin yahudu nasara ne, bayi da nake gaya muku. Abin da na sa na kawo wannan, to wai shi din wannan da bai iya ma magana akan abin da ake cutar musulunci, wai shi ne zai maka fatawa akan yadda ake kusantan Allah? Shi ne zai maka fatawa akan wanda ake kusantan Allah? Za ku zo ku ce kala fulan, kala fulan, man huwa fulan? Allah shi da mu. Saboda haka aka buge shi. To wani sai su ce wai shi yasa yake sadalu. Wannan maganan awam ne, wannan ami wanda ya maganan ba da ilimi yake ba. Malik ya ce ana yin sadalu ne dan dalili, ya ce lam a'rifuhu fil farida. Duk ilimin shi na sunnan manzon Allah wanda aka ce shi imamun fi sunna, a Madina ya karatu, wurin malaman Madina ya karatu, nan kuma ya karantar, aka ba shi ijaza, ya ce bai san ana qabdu ba a cikin Madina a farilla. Amma in nafila ne, domin hadisan da suka rawaito ya sani in nafila ne babu laifi idan mutum yana sallah mai doguwar sallah, tsayuwa ya mai yawa don ya samu sauƙin, domin ka sake hannunka kafin jin sauƙi. Yusuf shi ne wannan asadalu, ita ce sunnan Madina. Ku bar yadda kuna canza sunnan. Akwai wani bawan Allah nan ne sallah bayan shi da masallaci, dattijo sosai, dattijo sosai. Sai na tambaye shi bayan an sallame, na ce malam, a nan da ganin ka an san ka sha miya, yaushe ka fara yin ƙabudu? Sai ya ce wallahi to ka san ilimi karuwa yake, ilimi ne ya zo daga baya muka yi. Abin da nake ƙoƙarin na sa tambaye shi, da ba ƙabadu ake yi ba a ƙasan nan. Kun gane abin da nake nufi? Da ba ƙabadu ake yi ba, sadalu ake a ƙasan nan, arewanta da gabas ɗinta duka sadalu ake yi domin bin mazhab na Madina. To yaushe ƙabdu ya zo? Suka ce a ilimi na da yawa, saboda ka wani ilimi ne ya zo shi ne muka fara ƙabdu. To wani ilimi na da yawa, wani ilimin zai zo a ce mace ma ta zama limami kuma za ka bi ta, domin ilimi na da me? Sai dariya. Maganar ilimi na da yawa yana da haddi, kada ya saba ma sunnar Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Duk ilimin da ya zo ya saba wa sunnan manzon Allah ta Madina, Malik zai ce a'a, ba aiki da shi, kuma aiki da shi ma bid'a ne, bid'a. Saboda haka wanda ya ji wannan ya yi ƙoƙari ya tsare wannan sunna, ko da ita ce sunna kaɗai muka kai ta lokacin da za a busa ƙaho a ce lazal cikin al'ummar Muhammad man ya tamassak bi sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har ƙaho ya zo, to ni'ima, mun ji daɗi.
Wannan ilimi ya isa. To kuma mulabasat na qabdu a ƙasan nan, qabdun ya zo ne lokacin ana faɗa da Ƙadiriya, domin Ƙadiriya Malikiya ce, da Tijjaniya da ta zo mana daga Senegal, su kuma suna me? Suna qabdu. Ba maganar fikihu ba ne. Wannan na Maliki, na Ƙadiriya maganar fikihu ne, dan Malikiya ce Ƙadiriya. Tabbas. Tijjaniya kuma ita ta fita daga itar na fikihu gaba ɗaya kakaf. Tijjaniya ta fita daga da'ira ta fikihu, da'ira ta aƙida. Ta aƙida za su saɓa ma salaf gaba ɗaya. Kamar misali, Ahlus sunna wal jama'a sun yi ijma'i, ittifaqi cewa ba a hukunci da mafalki. Mafalki ba hukunci da shi, sai dai mubashirat. Ana ma mutum bushara na ganin alheri, amma a yi aiki da shi la. Domin ru'ya la ba inda ba. To amma su yan Tijjaniya ainihin addinin asasin shi kan me aka gina shi? Kan mafalki. Har yanzu za a ce maka wani ya ga annabi ya kazatan. Wannan ba maganan Ahlus sunna jama'a ba ne. Saboda haka a wurin aqida ba su ma shigo balle a ce sun fita. Na ɗaya kenan. Wurin fikihu ma ba ruwansu da fikihu, domin suna da nasu tuqus. Domin an ce alfiqh shine al-ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-muktasab min adillati at-tafsiliyya. Hukunce hukuncen shari'a al'amaliyya wanda ake aiki da su. Duk lokacin da ka zo ka ba mutum wani aiki, sai wannan aikin ya dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa risala aka ce aiki bai, magana ba ta cika sai da aiki, aiki bai cika sai da muwafaqa na me? Sunnan manzo Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa me? Fa huwa radd. Ba sa ma waiwayawa a ce me a'imma suka ce. Haka aka gina abinsu. To wani sai kuma yana cewa wai duk da haka, duk da kun san wannan, na faɗi wannan ne dan wa'yansu wanda suke nesa su gane, eh, na san abin da kuke cewa, na fahimci abin da kuke cewa, kuma gashi na baku yanda kuke so ku ji shi. Ko ba haka ba? Duk da haka in 'yan Tijjaniya sun ce mu haɗa kai, sai mu ce a'a, la, mu haɗa kai da su. Kun san me yasa? Domin cikin haɗa kai akwai albarka. Akwai albarka. Akwai ga miji da mace suka yi faɗa suka rabu, aka zo aka musu sulhu. Wurin sulhu sai wannan ta ce ga abin da yake mun, shi ma ya ce ga abin da take mun, ko? Sai mai sulhu sai ce to ya kin ji ya kaza, sai ta ce to shikenan. A shi ya ce ni abin da nake miki na bari, ko? Ita kuma ta ce me? Ta bari, sai a yi sulhu, ko? In an dawo ba kowa zai canja ba. In 'yan Tijjaniya suka same mu suka ce a yi sulhu, sai mu ce ahlan wa sahlan, Allah ya ce a yi. Amma daman faɗan mu da ku gashi, ku kuma me kuka gani tare da mu? Mu zo mu yi sulhu. Shin wannan bai dace ba?
Ya dace.
Allah ma ya ce ahlu qul ya ahli kitabi ta'alu ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan min dunillah. Ahlul kitab ɗin nan ma bai kamata mu ba su ba, wai ga sunan mu kira su ta'alu ila kalimatin, ku zo ku zo mu yi dialogue, ku zo mu tattauna. To amma ba lika balle wanda ke cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kuma yana sallah, wai ka ce a'a. Wallahi ina tsoron wannan tazkiyatun nafs ɗin nan kuma ita ta halaka mu. Suna da kuskure, muna da kuskure, to amma ta'alu ila kalimatin, ku zo mu zauna, ku zo mu yi dialogue, ku zo mu fahimci juna, ku zo mu gane wuraren da ya kamata. Saboda haka ukriha, wanda aka tilasta shi ya sake matar shi tilas bata saku ba wurin Malik, kuma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Walau bi taqwimi juz'il abd. To tsanantawa, tilastawa iri biyu ne: akwai tilastawa shar'i, akwai tilastawa ghairi shar'i. Zai zo ya gaya mana tilastawa gairu shar'i daga baya. A tilasta mutum ba tilastawa na shari'a ba. To akwai tilastawa na shari'a, shari'a ce ta tilasta. To koda da irin tilastawan shari'a ne, walau koda da irin tilastawan shari'a ne bata saku ba, walau amma suna cewa ta saku in na shari'a ne. To yaushe shari'a za ta tilasta mutum ya saki matan shi? Shine ce taqwimi juz'il abd. Mutane biyu ne ke da bawa ɗaya. Ba Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yanta bawa rabin ɓangaren shi, alhali yana musharaka da wani a bawan, to ɗaya ɓangaren bawan da ya ci bai so ya yanta, sai a kimanta shi, a kimanta shi, a ce kuɗin shi kaza. Sai shi wanda ya yanta nan sai a ce ka biya wannan kuɗin don bawan ya yantu, don musulunci na son yanta bawa. Saboda haka wanda suna musharaka da wani ya ce ya yanta bawan shi gefen shi ɓangaren nashi 50% ya ce free, sai shari'a ta ce to ɗaya 50% nawa ya kama? Mai hanci ya kama miliyan 10, to ɗauki miliyan 10 ka bai, amma limala wanda yake yana da kuɗi. Shari'a ta ce shi wannan da yanta ne ya ci gaba da alherin shi. To wani ne ya rantsuwa ya ce wallahi sharikin shi ba yadda za a in sayar mishi ko in sayi rabin ɓangaren bawan shi. Ya rantse. To sai kuma ana nan sai shi ya sake ya ‘yanta rabon shi ko ya ‘yanta nashi rabo. To kun ga nan akwai abu biyu. Shari'a ta ce ka saye sauran ko? To kaga in ya saye nan ya karya me? Ya karya rantsuwar shi. To shin irin wannan tilastawa da shari'a ta yi inda saki ne ya halatta a ce matar ta sake ko bata sake ba? Shi ne aka ce ko da shari'a ne ta tilasta mishi da wani sharaɗi nashi ya sake matar shi, to ta saku. Aw fi fi'lin, ko aka tilasta shi akan wani aiki. Misali ya rantse ba zan shiga, ba zan je masallacin suwa ne ba, sai aka ɗauke shi da ƙarfi aka je aka shiga da shi. Kun gana an tilasta mishi ne ko? Ba da kanshi je ba, to bai saki, bata saku ba. Illa an yatruka al-tarwiya ma'a ma'rifatiha. Sai dai kuma wannan ya koma ga magana, domin ba tarwiya a fi'il, aiki ba tarwiya. Tarwiya shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Badar, shi da Abubakar suke zagayawa su ga yaya ina maƙiya suke, ina Abu Sufyan da ayarin shi yake. Suna cikin haka sai suka haɗu da wasu Larabawa. Su ba Quraysh ba, su ba musulmai ba. Sai suke sai Larabawa da suka zo su ce mimman antum, mimman antum, ku biyun nan daga wani irin kabila kuke? Annabi nan take ya ce min ma, min ma. Sai suka ce ma'ul Iraq, sun sa akwai ta kabila sunan ta ma a Iraq ta Larabawa. Sai suka ce oh ma kabila za. Shi annabi yana nufin ma, wato Allah ya halitta mutum min ma'in mahin, Allah ya halitta dukan mutum daga ruwa ko? Shi yana nufin ya halitta mutane daga ruwa. An tilasta shi da wani a tsaya nan.
Wannan yake tambaya ce akramakallahu, shin mace da take ɗakin mijinta idan za ta yi sallah asuba da magariba da isha, ya ce shin a bayyane za ta yi karatu ko a asirce za ta yi, kuma alhali a gaban mijinta ne?
In tana gaban mahram, to mafi a'la abin da za ta jiyar da kanta da wanda ke kusa da ita, saboda haka dan miji ya ji tana karatu ba laifi.
Ya ce shi malam, waɗanda suke cewa Imamu Malik ya yi sadalu saboda dukan da aka yi mai, ya ce shin malam, muna iya ce musu ƙarya ne suke ma Imamu Malik?
Za a iya cewa ƙarya suke yi, domin Malik ya faɗi dalilin da yasa yake sadalu, ba kuma cikin Mudawwana ba inda aka ce wajen dukan da aka mishi, babu shi. Su ne dai kawai masu karance-karance ƙoƙarin kare ƙabudu. Wani fa in kai sadalu hankalin shi ya tashi iyakan tashi. Ni ana ya same ni a harami ana tarawih, domin dai kai mutane su rabu da kai shikenan. Na gaji sai na miƙe ina yin sadalu na. Wani yaro gefe na ya matsa ya matsa, kullum an sallame ya ce menene ne wai ko Malik ma ya ce ayi kabdu. Hankalin mutum ya tashi. Amma kana sadalun ka dan mutum ya kabdu ya abun ya dame ka, ba shi da Allah shi ba, shi da Allah shi ta yi ya kwanci. Amma mun sunna sunna ce kai mu yadda mu bata. Shi yasa har yanzu za ku ga ƙasashen da daula akwai malikiya a cikin ta, har yanzu muluk din har yanzu sadalu suke yi. Sannan suwaye suka ce ayi qabdu ɗin nan wanda Malik ya rawaito a cikin Muwatta ya rawaito ana umarnin lokacin tabi'a ana umarnin su su yi qabdu. Abinda aka rinja shine Bani Umayya su ma sun yi umarni a yanka yin qabdu, domin su wanda ake rikici da su shine mutanen Ali bin Abi Talib, su suna nan akan sunnan Madina ko su kuma wannan rikicin siyasa sai a ce musu ku kuma ku yinka me, ku yinka kabru don ku rabu da Ali abin nan Bani Hashim. Bani Hashim su suke sadalu siyasa, kamar yadda nan siyasa ta sa ana so Malik ya canja. Saboda haka Malik bai itibari da cewa ana umarnin su su kabru ba, bai itibari da shi ba. Ya ce ni ban gani ba ana yi a Madina, tunda ban gani ana yi a Madina ba, yi ma makaruhi ne wurin Malik, makaruhi abdu makaruhi ne wurin Malik.
Akwai wani daga cikin ɗalibai, Muhammad Khairahu, wanda yake barayi sun shiga gidan shi sun kwashe mai kuɗi kuma sun ɗauki motar shi. Mutum ne mai ƙoƙari ƙwarai da gaske, muna fatan
Muhammad Khairahu. Khairahu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So muna fatan a sa shi.
Sun ɗauke mai mota sun amma ba a ɗauki mutum ba.
Sun ɗauki kuɗi A sun ɗauki mota da kuɗi.
To Allah tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya mishi abubuwa kuma ko Allah da mishi da shi.
Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai wanda ya musulunta ɗazu, ya ba shi kuɗin mota ₦10,000, shi ma a sa shi addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Sallallahu alaihi.
Amin.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, waɗanda kuma suke fama da cikin matsaloli Allah Maɗaukakin Sarki ya warware musu dukkan matsalolinsu. Wannan damuna da muke cikin ta, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin abubuwan da muke gudanarwa a ciki, shukan mu da gonakin mu da sauransu, muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin su. Allah ya ƙara wa shi malam lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya sanya ya ƙara mishi juriya da kuma haƙuri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka. Wannan za mu yi amfani da wannan damar mu ƙara sanarwa cewa ranar Juma'a mai zuwa a shugaban ƙasa ana sa rai zai zo wannan masallaci. Kusan sati 3 kenan duk sun zo ana ta bincike a masallacin da sauransu. Saboda haka waɗanda suka ji labari su sani cewa ranar akwai tsananin tsaro a masallaci. Sun ce ba wanda zai shigo da motarsa, kowa zai fakin ko ma bakin su za su zo su fakin a masallacin Idi ne. Saboda haka daga inda demarcation ɗin can yake zuwa nan duk za a killace shi.
Saboda haka muna sanar da ƴan uwa don su sanar da waɗanda suke zuwa sallah ka su zo su ga an tattare, su ga kamar abun bakon abu ne. Sun ce haɓa kwalta za su tare. Saboda haka muna fata Allah ya sa ya zo lafiya ya gama lafiya, ya zo ya tafi lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.